Idan aljani yana son ya shiga jikinka ko yana so ya shiga jikinki, to tabbas baya iya samun daman shiga jikinka kai tsaye har sai ya jira kun shiga cikin ɗayan halaye guda huɗu wadda za mu irgo tukuna aljani yake iya samun daman shiga jikinka. Wato ashe kenan idan aljani zai shiga jikinka, lalle yana bin ka ne a baya a baya, yana jiran ka shiga cikin ɗayan halaye guda huɗu ɗin nan yadda zai ba shi dama jikinka ya buɗe sai ya shiga kai tsaye jikinka. Ina fatan an gane. Don haka duk matan da ka sani da aljanu, ko kuma in kai kana da aljanu, to ka sani ba su iya shiga jikinka kai tsaye ba har sai da suka jira ɗayan halaye guda huɗu ɗin nan ya faru da kai, ɗaya daga ciki tukunne ba su dama jikinka ya buɗe tukunne su shiga jikinka. Ina fatan an gane. Don haka yana da matuƙar muhimmanci mu karanto shi kuma a yaɗa shi ma 'yan uwa musulmi jama'a domin su kiyaye waɗannan halaye ɗin. Sai yasa za mu karanto. Za mu yi amfani da littafin Asarimul Battar fi Tasaddi Lissaharatul Ashrar na babban malami a Sheikh Wahidu Abdulsalami Bali. Babu shakka malam ya kawo cikin wannan littafi mai albarka. Malam ya ce hali na farko da mutum zai shiga aljani ya samu daman shiga jikinsa shine, amma jama'a akwai wata ka'ida ɗaya, shine wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Babu wani wadda ya isa iya cutar da kai sai in Allah ya yarda. Don haka shaiɗanin aljanin da zai shiga jikinka, ka tabbatar Allah ne ya bashi. Inda Allah bai yarda ba, wallahi ba zai shiga jikinka ba. Wannan ita ce ka'idar mu mu ahlus sunna. Ko da mun irgo maka wannan abun, amma a ka'idan in Allah ya yarda, dan Allah bai yarda ba, duka ko ka shiga cikin halayen ba zai shiga jikinka ba. Ina fata an gane. Allah ya datar da mu. Malam na farko ya ce alkhawfu shadid, shine tsoro mai tsanani. Ina mata, yasa aljanu suka fi yawa a jikin mata? Domin aljani yana samun daman shiga jikinka matuƙar kana da tsoro, tsoro fa sosai. Malam sai yasa yake maka shadid, ma'ana tsoro mai tsanani. Abu kaɗan ko ƙara ne aka yi garab zaka ji ya birkita, wani har ya fasa kanshi jama'a, tsaban tsoro. To kun ga irin wannan tsoro ɗin, matuƙar kana da wannan ɗabi'an tsoro, tsoro sosai jama'a. Ku dubi mata sun fi kowa tsoro. Ko ƙadangare ne ya ga ta ce wayo Allah, ta yi ihu ƙadangare. Haka ne ko ba haka ba? To irin wannan birkicewa na tsoro ɗin to yana buɗe jikinka kai tsaye. In aljani ya zo zai iya samun dama shiga jikinka matuƙar yana biye da kai, yana jiran ya shiga jikinka. Ina fatan an gane wannan da kyau. Hali na farko kenan, namiji ko mace. Akwai wata mata da wannan malamin ya ba da labarin ta jama'a, ta shanya kaya ne, an gane, irin ta yi wankin nan, sai wani ɓarawo ya shigo gidan sai ya laɓe a bayan shanya ɗin. Tunda shanya kun ga ko labule ko zanin gado za a miƙar da shi haka ne ko, to sai ya maƙale a bayan. Matan ta fita fitsari ta dawo kenan, da su ɗan ɗaga shanyanta da daddare kawai malam sai ta ga wani ƙato, ai sai ihu, irin tsoron matan nan, ihu sosai. Aljanin da yake jikinta ya ce bai samu daman shiga jikinta ba sai wannan lokacin. Haka wallahi wannan halin babu shakka a kai. Mafita akan wannan jama'a shine zikiri, ambatan Allah. Duk lokacin da ka birkita haka, ko ka ce bismillahi, ko kuma ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, an gane ko a'udhu billahi haka, ka saba da wannan da birkicewan ka yi su a tare, ka ce bismillahi haka. Ka san wani haka yake bismillahi, to ka saba da haka, insha Allah ko da aljani ba zai samu shiga jikinka ba saboda wannan sunan Allah da ka ambata. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Hali na biyu jama'a shine malam ya ce al-ghadabu shadid, shine fishi mai tsanani. Fishi mai tsanani, ina wadda in yayi fishi jama'a zai iya ɗaukan bindiga ya harbe ka tsaban yayi fishi. Ina irin wannan mutanen, ina irin wannan fishin? Kusan fishi fa sharri ne jama'a. Sai sa annabi ya ce la taghdab, kar ka yi fishi. Yi haka manzo Allah faɗi. Dan haka in kana da wannan ɗabi'ar fushin jama'a, idan aljani na tattare da kai, kana hawa wannan fushin naka, jikinka zai buɗe kai tsaye, zai iya shiga daman shiga jikinka, amma in Allah ya yarda. Wannan ita ce ka'ida ɗin. Hali na uku da mutum zai shiga shine algaflatu shadid, shine kullun ya zama kana cikin saɓan Allah, kullun kana cikin saɓan Allah, kullun. Dubi karuwa, ina yawan misali da karuwa. Kaga karuwa daren da za ta yi bacci ma ƙarshenta da wani ƙaton mazinacinta. Ka duba daga kwanciyanta da tashinta da rayuwarta da yawanta da komanta, hatta abinci da take ci da kuɗin karuwanci jama'a haramun ne. Karuwa gaba ɗaya tana cikin haramci, gaba ɗaya tana cikin saɓon Allah ne. To yanzu sai ya sa bari baka assignment, duk wata karuwa da wahala.
Baka same ta da aljani ba, ka je ka same ta, ka kwankwashi kanta, ka mara haka, ka ce, "Ke Zainab," haka bam. Masu suna Zainab, a yi haƙuri, misali ne, ka mari kanta haka, sai daga ta faɗi tana haka, tana haka, tana haka, wai an taɓa mata kanta. Duk matar da wai in an zo an tsaya a kanta ko kuma an taɓa kanta wai ba ta jin daɗi, a kina da cutan iska ne, aljanu ne. Sai ki samu mai ruƙuya miki magani insha Allah. Ina fata an gane. Don haka in mutum ya zama na kullun yana rafkane game da Ubangiji, kullun kana wurin sabon Allah, ko kana wurin caca, kana gidan fim, kana gidan club, kana gidan kaza, kullun rayuwanka sabon Allah, to Allah zai rabu da kai. Ku kiyaye jama'a, dan Allah haka ya faɗi: duk wanda ya kawar da kai game da Allah, Allah ya ce to shikenan, mu ma za mu kawar da kai game da shi. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Ma'ana rayuwanka za ta koma cikin kunci, babu security, saboda ka rabu da Allah. Daman Allah ne security. Ina fata an gane. Don haka rashin wannan rabuwa da Allah da kai din, wallahi jama'a, wannan rabuwa da Allah da kai din shi zai sabbaba ya ainihin samun shiga jikinka. An gane? A yawan saɓon Allah. Allah ya tsare mu. A na gaba malam ya ce wato alinki babu ala shahwa ko ala shahawat, shine jama'a yawan abun nan sha'awa. Ina samari masu sha'awa sosai? Kana da sha'awa, daga ka gama ce ka bunsuru, sha'awanka ya tashi, ka rikice. To ka sani wannan tashin sha'awa sosai, shi ma sha'awa ake nufi sosai, ba ɗan sha'awa ɗan guntu ba, sha'awa sosai. In ka samu kanka a cikin wannan, shi ma yana ba da daman jikinka ya buɗe, kai tsaye aljani ya shiga jikinka. Wannan shine abin da malam ya kawo a cikin wannan littafi guda huɗu. Allah maɗaukakin sarki da da mu. To me ya tsari game da wannan sha'awar in ta tashi mu? Shine addu'ar da ranar muka koya muku. Sai ka ce bismillah, ko da baka da mata, ko da ba jima'i za ka yi ba, za ka iya faɗa. Ka ce a sha'awanka yana tashi, sai ka ce bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Babu shakka wannan zai baka kariya, don ana yin shi ne daman wurin sha'awa din. Allah ya datar da mu. Sai algaflatu shadid da muka faɗi, ma'ana kullum kana cikin sabon Allah, shine sai ka yi ƙoƙari ka daidaita da Ubangiji, ka daina zama a cikin wannan sabon Allah kullum din. An gane ko? Allah ya datar da mu. Da wannan nake cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah.